Gaskiya ne wannan maganar da ka faɗa, ba a gane daɗin abinci har sai an ci tukuna sannan za a tantance ko?
Sannan kuma ba a zamantakewa ake gane halayya na gari ba, fahimta ne.
Kin ga kuma kin shigo rayuwata a daidai kenan. A lokacin kuma nake buƙatar taimako gashi kuma Allah ya kawo ki.
A gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Hakika ina matuƙar farin ciki duk lokacin da na kasance tare da kai. Kullum na yi sallah nakan yi wa Ubangiji godiya da ya zaɓa min kai ɗaya tilo a cikin mazan duniya. Ina roƙon Allah ya sa mu yi rayuwa mai ɗorewa da ni da kai, ma'ana mu zama ma'aurata.
Kin san wannan maganar da kika faɗa min? Ta saka kin share min hawayena na shekarun baya na ɗauka baki ɗaya, yau kuma na samu matar da za ta kasance a rayuwata. Za ki kasance ne tamkar aminiyata, ko kuma in ce kin ga mun fi ƙarfin aminantaka. Ya kamata mu riƙe alƙawarin haka saboda shi aure ba wasa ba ne. Allah kuma ya taya mu riƙo baki ɗaya.
To, amin ya Allah.
Yanzu me yake sha'awa? Ko dai sauri yake ki shiga gida? Kin gaji da ganina ne?
A'a, ji nake kamar in bi ka mu tafi tare. Yanzu yaushe za ka dawo?
Kowane irin lokaci ka neme zan saki zaki same ni. In har bai shiga lokacin aiki ba, kuma shi ma kin san dan ya zama dole ne.
Yawa.
Da zan iya ajiye shi domin zuwan ganki.
To yanzu a misali idan muka yi aure, idan muka fara haifar namiji wani suna za mu sa masa?
Tanimu.
Eh? Idan mace ce kuma fa sai a sa mata Tanimu?
Sai a sa kuma Tanima, ko bai ba ne?
Abba!
Wana ba?
Abba yanzu ba ya zo. Na gan shi kuma yanzu ba gan shi ba.
Ya zo ina?
Ya zo ina?
Menene?
Yanzu nan ba. Yanzu nan ba.
Ni?
Wayo Allah na.
Wa kike nuna?
Abba na ne.
Abba ne fa.
Shi ne yanzu nan ya shigo da
Ya shigo kuma abban da muka shigo yanzu tare da shi? Yanzu fa muka shigo ni da shi.
Wallahi Abba ne sai da na gan shi Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ba ta lafiya ne.
Lafiyan ta ƙalau Abba, amma dai kuma ɗazu na ga yanayinta gaba ɗaya duk ya canza.
Yanzu ya jikin nata yake?
Jikinta akwai zafi sosai.
Kai jama'a.
Abba.
Yanzu muke falo muke karatu? Muna karatun Qur'ani? In kama ya shigo wani lalacewa ne ya kama da shigo ɗakin yara.
Salima, ki yi haƙuri. Kin ga Umma ta samu ta ɗan yi bacci, kar ki tashe ta. Za ta tashi. Kwanta bari in ɗauko miki.
Wallahi ba zan zauna ba, tsoro nake ji, tsoro nake ji, wallahi ba zan zauna ba.
Ni? Ni ko ke tsoro? Ni? Ni uban naki?
Salima, me yake faruwa ne?
Allah na. Wallahi sai da na gaji ne ina nuna wallahi.
Waye ni?
Abba na ne, Abba na ne, Abba na ne, wallahi.
Abba kuma? Abba kuma?
Abba mu ne wallahi, Abba mu ne. Wasu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La sauƙi. Addu'a ita ce magani kawai. Addu'a ita ce magani.
Kuma gashi jikinta zazzaɓi ya rufe ta fa sosai.
Yanzu ko?
Eh.
Ta samu rashin lafiya ne ɗazu?
A'a, bata samu ba.
Ha.
Kawai dai abin da na fuskanta kamar ɗazu irin dai kamar bata cikin yanayin.
Jikinta duk a yamutse hakan nan.
Eh.
To Allah sauƙi.
Abba, bari in je in samo mata magani.
Samu maganin sai ana.
Wallahi ni ba zan zauna ba, tsoro nake ji wallahi ba zan.
Salima.
To ba gani ban na tsaye?
Abba ni abba na tsoron shi nake ji.
Abba fa yana nan. Kar ki sa momi ta tashi tana bacci.
To wannan abun kuma abin da za su yi mana kenan? Wannan abun abin da za su yi mana kenan?
Abba, ko da yaushe ina gaya mata in za ta kwanta ta rinƙa yin addu'a, ta rinƙa yin addu'a, amma Salima kwata-kwata ba ta ji.
Zaman da muka yi a nan falo yanzu muna yin karatu. Shi ne ta ga kamar ni ne ta zo wurinta.
Ya isa. Gashi har zazzaɓi ya rufe ta fa, Abba.
So, zo wurin ki yin me? In zo wurin ki yin me?
Ya isa. Sannu.
Umma. Ni da na je gidan ƙunshi na na dawo kin gani da kitso na amma biki ce yayi kyau ba.
Rangaɗi. Ai ko yayi kyau. A'a, lallai mai kitso ta iya kitso, ta caci kuɗi ko? Kuɗi.
Kin san abin da Jamilu ya ce? Wai ya ce wa in dai aka yi min ƙunshi da kitso mai kyau to sai ya biya kuɗin ƙunshi.
Allah dai ya sa wannan ɗokin da kike da zumuɗin nan da kike ta yi akan Jamilu, Allah ya sa shi ma ya so ki kamar yadda kike son shi.
Allah umma ya ma fi sona akan sanda ake.
Haka dai kika ce.
Kina ina ne?
Gani nan Alhaji. Gani nan a ɗakin Salima.
Ka zo ɗakin yaro. Kin zo ɗakin yarinya ki zo ki zauna?
A'a, magana muke yi Alhaji. To idan na shigo ɗakin ta wani abu ne?
Abin da nake gaya miki, zan fita ne yanzu.
Eh.
Alhaji Sa'adu ki gaya masa na jira shi bai ƙaraso ba, ni zan yi sauri in je in same su.
To shi ke.
Saboda idan aka ke haka ke barin kanki har yanzu kina kallon ta barin kanta haka nan.
Tashi ki je ki ɗauki kwalinki. Ta ajiye shi a falo, je ki ɗauka.
Falo yana falo tana zaune. Kin gani? Kin ga kanta ko? Ke da ke zo kin gani me kike ki mata magana? Sai ta bar kai a buɗe. Da kanmu fa muke kakaro mutanen ɓoye su dinga bibiyan mu. Wani ƙunshi dubi hannunta. Dubi hannunta. Kai a buɗe ga hannu nan ba ya zaka cikin dare sai ta tafi kafar ta ba takalmi.
Ɗan kwali. Je ki ɗau ɗan kwalin a falo ta bashi.
Falo ma ta fashi? Dama babu dan kwala a nan gurin.
Ina jin ta baro shi a falo. To a da lafiya.
Allah sa.
Sai ki zauna ba ɗan kwali, ƙarshen ta faɗan duk a kaina zai ƙare. Yanzu ba ya tafi ba, idan Allah ya da in ya da sai ya kuma sauke min wannan faɗan. Ki dinga sa ɗan kwali a kanki, in kuma ɗan kwalin bai miki ba da Allah ki dinga sa hula.
Umma kina kallon kitson nan wallahi in na ɗora ɗan kwali in ji kamar na ɗora buhun shinkafa.
Wani ne ya tura ki ki je ki yi wannan kitson da zai baki wahala, me yasa ba za ki yi ɗan madaidaici ba?
To an ke ce na ma kika ce za ki siyo min hulan kuma bai ki siyo.
Akwai nawa suna nan, ki ɗauki guda biyu ki ringa sa marasa nauyin, in na siyo suna ƙara miki.
Ta.
To mu je mu shiga kicin kuma ko?
A ga wai kinan na ɗauke.
Ba ni ba za a cinye min data ba, ba ni nan ban wayata.
Kyan
Yanzu na sai a cinye min data. Sarakan bincike. Taho mu tafi kicin.
Ta. Akwai wata magana da ma da nake so in gaya maka.
To Allah ya sa na sani.
To.
Wata jarabawa ce tana da wuya, amma fa ga wanda ba karatu yake so ba.
Jarabawa. To Allah sa ina ciki.
A kanka ne ai.
Ni? To bismillah ina ji.
Me zai hana ka tabbatar min da cewa zuciyarka ta aminta da ni kamar yadda zuciyata ta aminta da kai? Ina nufin ka turo magabatanka su zo su ga iyayena mu samu mu wuce gurin nan.
Watan kin san me kika bani mamaki? Ko kuma in ce kawai da kin riga ni saurin baki ne. Amma abin da ya kawo ni ƙofar gidanku shi ka tayin da shi. Na ji daɗin kuma hakan sosai. Kin ga abin da na zo da shi ba sai na maimaita shi ba kenan. Yanzu shawara ta rage gare ni kenan. Babu matsala insha Allah. Za ki ga kuma me zai faru. Tunda kin bani wannan dama. Kunya yake ji ne?
Ta, yanzu na ji maganar da ka zo da ita. Yanzu abin da nake so da kai, sai ka je ka gaya kawunka ko?
Ai umma wurin ga miki, rannan ma da muka haɗu da shi maganar da ya fara min kenan. Wai wace ce nake so wa zan aura? Shi ai kullum yana min magana.
Ah, to tun da ma yana so ma, ai ka gan ka je ka gaya mishi yanzu ma amsawa zai yi da wuri. Wai tukuna ma, ka samu budurwa ko ba ka samu ba haka kawai zaka je ka tunkare shi ka gaya mai ba sai an samu budurwa ba.
Na samu umma.
To.
Wallahi na samu wata yarinya ke ganta kamilalliya natsatsiya in ce ganta tana da hankali da nutsuwa. Babu ruwanta. Kin ya dariya kuma.
Ya ba zan yi dariya ba. Gani ne mu a da, mu yaushe za ka zauna kana cewa budurwa ga shi ga shi. Mu yanzu sanda muke yan mata kai ka isa kai magana cewa wai saurayi ko budurwa?
A'a umma ku fa zamaninku, ku fa zamaninku. Ko fa zance ba barin ku fito saboda kunya. Haka ne?
A'a mu ba ma yi.
Zamani ya zo ai mun ji labarin ai.
Shi ne haka ke cewa kyakkyawa.
Yanzu umma idan ban tsaya na irin wannan maganar da ke ba da wa zan yi?
To shi kenan.
Eh?
Shi kenan ina taya ka murna.
Yawwa, kana ke so.
Ina taya ka murna.
To.
To yanzu ka je ka gaya mashi, ka ce ka samu budurwa. Idan ka je ka gaya mashi abin da ya gaya maka sai ka dawo ka zo ka gaya mu.
To shi kenan zan je in fara mu insha Allah.
Kuma zan ta taya ka da addu'a.
Yanzu in tashi in tafi kenan.
Ya mana to me zan maka? Tashi kai tafiyarka, ka je gurinsa.
Haba umma, abin da aka saba bani kuma yau sai a ce ba za a bani ba.
Menene?
Ba ki dafa abu a kicin ba ne?
Ban dafa ba. Ai ni na gaji da ba tuzuru abinci.
Alhaji, duk yarinyar da ka ga cewa ta dubi tsabar idanun iyayenta ta ce a yi mata aure, to lallai a duba maganar ta ita ce a ala.
Iya. Hajiya Binta, ba wai batun aure ko rashin auren ne ya dame ni ba. Abin da nake magana a kai, ya za a yi da maganar makarantar ta?
Alhaji maganar makaranta a batta. Da dogon fushi gwara gajere.
To shin na ji, ina aka samu miji, na ta samu mijin?
Ta ce ɗan gidan marigayi Alhaji Gambo take so.
To, dan ina Alhaji Gambo? Iko. Wai ma tukun ina zuwa, ina yarinyar ta shiga, ina ta tafi ne?
Ta je gidan Hajiya Zulai za ta karɓo saƙo ne.
Shikenan, an na mai sauƙi ne. Ya kamata sai a samu sai a aika wa iyayen sai a zo a san a maganar za a yi a zo a yi gama bikin nan a gama shikenan ko ta je ta zauna shikenan ba.
Shikenan an zauna lafiya.
So da yawa wani lokaci karatun ya mace a gida ba zai yiwu ba ne ka bata da ita da uwar duk su miƙe kafa a cikin gida.
Haka ne ta yi a gidan mijinta.
Ya kasance tana dan fita tana yi haka dai mana. A'a. Allah sauƙi. Allah sauƙi. Ya. Kasa.
Salamu alaikum. Amarya amarya. Wannan leda da yake gani naman daji ne a ciki wanda ya fi kowanne daɗi. Kin san me a cikin wannan baƙar ledar?
Ban san ko mene.
Giwa ce a ciki.
Ina so dan Allah idan kin samu kin ci, in kin ɗan rage min kaɗan, ni ma sai in ɗan lasa, domin ko ɗanɗanawa ban yi ba.
Yau, alhamdulillah. Ka san mene? Ka san fa dama an ce a daren farko idan ango ya kawo amarya naman giwa ta ci, to idan suka tashi haihuwar fari za su haifi jarumin maza. Daga nan ka san me zai biyo baya? To shi mijin zai koma aikin girki, aikin gida, ita kuma matar sai ta koma aikinsa.
Ok, wa ya faɗa miki haka? Kin ga,
Ashe ba giwar ba ce.
ni fa da wasa nake yi. Wannan kaza ce a cikin wannan ledar, kuma kazan ma ta gidan gona.
In gaskiya giwa nake so na ci.
Ok, giwa yake sha'awar ci? Wannan shi fa komai sauƙi. Kin san me nake so da ke? Tashi ki je ki ɗauko wuƙa, ki taho min da muciya sai mu shiga daji ne mota. Eh? Koya? Ai sai mu har kwanta yanzu mu fara tsakuri. Ya. Allah ya ba?
To,
Ni zan wuce.
yanzu dai ka ga yau ne rana ta farko da za ku fara fita aiki. Sannan kuma yau ne rana ta farko da za ka dawo ka same ni a cikin gidanka a matsayin matarka.
Shi yasa nake so ki faɗa min abubuwan da kike sa gaba domin kar na ƙetare ƙa'idojinki.
Da farko dai kafin ka dawo zan yi ƙoƙari in yi maka girki mai daɗi domin ba na so ka dinga cin abinci a wani wurin. Sannan kuma zan zauna in tankaɗa maka kwalliya ta yadda zan ɗauke hankalinka daga nan sauran 'yan matan da suke a waje.
Kin san samu? A ce wannan jakar da take hannunki, saka ta, in saka ki a cikin jakata, in tafi da ke ofis. Ina wajen aiki kina gefe ina kallon ki, sai na fi samun nutsuwa abin da nake yi.
To ai ni ko da ma ka kasance ba ka gida, ina tare da kai domin hotonka yana cikin ƙwayar idona, sannan kalamanka suna cikin zuciyata. Amsarka kuwa tana cikin ƙwaƙwalwata.
Babu wata sa'a da ta wuce wannan. Fata na kawai Allah ya ɗora tafiyar mu har ta kai mu ga aljanna.
Amin, ni dai burina kai sauri ka dawo gida.
Eh mana.
Za ka fara yin rawa.
Yana kin tsaya kina yanga ni.
Yanga? Ka manta ni da kankana kenan ko? Za ka yi.
Me za ki ce?
Ka san mene? So nake na je na samu gidan nan wani waje na shuka mana kabewa. Kullum sai na mun dinga yin miyan taushe.
Allah ko? Kin sani ko me zan miki? Zan je na siya miki gonar kankana gaba ɗaya ta zama mallakinki. Kin ga ba sai kin je kin sha wahala da noman wata kabewa ba ko?
Ai dai kawai na gano ka wallahi santi kake yi, amma zan yi maganin ka, ai na san abin da ka fi so. Ba da rana kake so ba. Come, take.
Kamar kin san ita take shawa kuwa.
A'a, dama wayo ne.
Abin da kin kenan? Zo ki bani. Ba tafiya zaki? Zo mana.
Sannan Alhaji. Ai, tashin hankali ba shi da daɗi ko ni kankanta shi. Allah inda aka kai ka rangarangan nan ba zaci za ka dawo da kafarka ba.
Amma a ce na kwantar shi lafiya. Alhaji Sa'adu da yadda muke da shi a ce bai leƙo ba.
Kamar yaya Alhaji Sa'adu bai zo ba? Ha, lalle kana cikin gigin ciwo. Alhaji Sa'adun da kafin mu je asibiti ya riga mu zuwa? Duk kwanakin nan da muka yi tare da shi muka jinga jigila a asibiti, ƙaru wallahi abinci ma daga gidansa ake kawowa. Ƙwarai kuwa. Zafin ciwo. Kana cikin zafin ciwo ne shi yasa baka gane haka.
Allah ba shi. Allah ba shi haƙuri.
Ah, Alhaji Sa'adu ya Allah ya saka mishi da alkhairi.
Allah ba shi haƙuri. Wai.
To yanzu babban matsala ta da kai shine likita ya ja mun kunne, ya kuma ya ja mun kunne. Magungunan nan kar a kuskure da shan su. To ke kuma na gani yanzu kwata-kwata baka son shan magani.
Na sha, na sha.
Wani irin kana sha? Maganin da za a ce ka sha sau huɗu sau uku sai ka sha sau ɗaya, na biyun ma da ƙyar kake sha saboda Allah.
To ruwan ne sai ki bani wani mai ɗumi ɗumi ki sa ma ruwan sanyi.
Yaya kana fama da wannan ciwo? Ƙirji ya riƙe kuma in ɗauki ruwan sanyi in baka, haba Alhaji. Na ma ce ka koma gadon asibiti kenan. A'a, ai kai da ruwan sanyi kun yi sallama. Kwarai kuwa. Ai gaba ɗaya ma an daina kunna firjin gidan nan. An daina kunna su sai dai in ka fito waje a can su baka ban sani ba, amma dai ruwan sanyi a nan gidan Alhaji kuma ba za ka ƙara shan sa ba. Ni karfan asiri.
A'a, to a bashi ba zan sha ba.
A'a.
Ba zan sha ba. Kai.
Allah zai sauke.
Amin amin. Allah ya.
Yaya kuma?
A bakin ciki kafi ɗanka a cikin ka yarinyar na a ce na kwanta rashin lafiyar na amma babu ita babu alamanta.
Alhaji me yasa kake haka? Me yasa kake haka? Kar ka manta fa. Tun kan a aure da yarinyar nan muke mata faɗa. Ta bi mijinta, yi na yi bari na bari. Aka yi mata aure jin kunne na ka kira ta a waya ka ce mata ko mutuwa ka yi kada ta kuskura ta bar gidan mijinta in ba da izinin sa ba. Ko ka manta? Ita ma duk inda take fa hankalinta yana wajen ka.
Kuma haka ne.
Kila mijin ne baya nan.
Kuma haka ne.
Ita kuma ta rasa yadda za ta, amma fa kullum tana kan waya, ya jikin baba, ya jikin baba.
To shi kenan shi kenan shi kenan. Allah sauƙi.
Amin ya Allah.
Ina samu sauƙi.
Haka.
A gode. Eh.
Yawwa.
Da ɗan miyan in za a ɗan abin da Allah. Gurasa nan ya mai ta kawo?
An kawo gurasa har na yi maka farfesu da zaka ci da shi.
Rubutu a ke roman naki ne wani lokaci ba na jin daɗi ba gishiri ki zuba gishiri sosai.
To ban da abinka Alhaji mai shekaru kamar naka ina ci ina cin gishiri. Ai dole a ringa baya baya da gishiri saboda lalurori sun yi yawa. Na ƙara maka magi dai. Na ɗan sa ma magi tun da haka kake so.
Wannan likita dai kuma dai wannan kai kai.
Neman lafiyar ku ake yi. Ha.
Haba Salima. Yanzu dan Allah babanki ba shi da lafiya, amma daga ke har mijinki aka rasa wanda zai je ya gaya mu.
Wallahi da yake na ga rashin lafiyan ba ban ɗauka ya kai har haka ba ne ba, shi yasa ma ban faɗa ba.
Salima, to ai a yanzu mutum ko mura yake yi, ya kamata a gaya wa mutanen da ya kamata. Su je ko duba shi su yi su ce mashi sannu a jiki.
Hajiya ki haƙuri, insha Allahu ba za a sake yin irin wannan kuskuren ba.
Tam shi kenan. Yanzu abin da nake so da ke, ina mijinki?
Ya tafi wurin aiki.
To yana dawowa. Ku hanzarta ki kai shi je in duba shi. Ni ma zan je in duba shi.
Bari in je in kawo miki.
Ina za ki?
Ruwa nake so dama in je in kawo miki.
A'a, ya zaman ki. Ai ni yau ban yi shirin zan ci komai a gidanku ba.
To Allah ya sa dai ba laifi muka yi miki.
A'a, ni ba ku yi min laifin komai ba. Dama abin da ya kawo ni kenan. Kuma tun da kin gaya mu na gamsu. To ni zan koma.
Ki gaida gida Hajiya.
To gida ya je. Na dai gaya miki. A yi ƙoƙari a je.
To.
Sannu.
Yawa.
Ya kake jin jiki?
Da sauƙi ko na jin tarin da ta yi ne ƙirji na.
Sai a hankali Alhaji. Ka san sai a hankali aka ce ciwo ne farar ɗaya amma fa sauƙi sai a hankali. Alhamdulillah ma ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ha. Salima ke ce a gidan namu? Yanzu kike tafe?
Eh, tare muke da shi ba.
Ikon Allah Jamilu.
Tare kuke? To ke kuma kin manta kya bashi ki ce ya shigo mana.
Je ki shigo da shi.
Ai da na ya shi. Wallahi. Yariyar nan. Wancan rashin lafiyar da ne har na take. Ban ganta da ido na fa.
Yanzu ba ta ta zo ba Alhaji.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam yonan ki.
Assalamu alaikum. Umma.
Mun sani da zuwa.
Abba. Sannu Umma.
Sani da zuwa.
Ya mai jiki kuma?
A da sauƙi.
Abba ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah.
Ni zauna yi.
Zauna. Zauna, zauna.
To ai ba ku.
Ya zauna, zauna. Ya a gidan ya mai gidan naku?
Alhamdulillah lafiyan su lau.
Madalla. Allah shi albarka. Na gode.
Ita ma Hajiya ta ji magana. Insha Allah zuwa gobe ta ce ita ma ta zo ta duba ka.
Ito, to, a'a. Na yafe masa.
Zuwan ai ba zai yi wani abu wannan ƙasa da ake cikin kowa na jin kansa. Eh? Kai da ka zo ai ka ɗauke musu, ka ɗauke komai. Kuma jiki alhamdulillah na jin ƙarfi.
To mu dai abin da muke buƙata shine zaman lafiyanku, domin kwanciyar hankalinku shine kwanciyar hankalinmu, da Allah a yi zaman haƙuri.
Ba komai Umma, insha Allah. Ni zan wuce, zan je gurin aiki, in so ni dawo da yamma na ɗauke ta. To Umma, Allah ƙara mai lafiya. To Abba.
To.
Sai an jima.
Yawwa Umma.
Na'am.
Dama na yi ma Abba pepper soup kuma na ɗan sa yaji saboda na san zai ji daɗinsa sosai.
A'a, to lallai kuwa Alhaji. To dama ba san cin abinci kake ba, ga ƴarka ta yi ma pepper soup. Don haka sai ka daure ka ci.
To akwai yaji kaɗan
Kuma ai ka san halinta dai, baka gani ni nake faɗan cin yajin ma?
To to.
Eh to ka tashi ka je ka ci, ko yanzu ban kama nan.
A gara je can.
To mu je falon ka samu ka ci ko? Yawwa, an gaishe ki.
Baby.
Ya. An yi bacci an tashi?
Amma ka san dai wannan aikin ba a daidai wannan lokacin ya kamata ka yi shi ba ko? Gaskiya ba zai yiwu ba, a ofis aiki, a gida aiki, sannan kuma yanzu ma da daddare ka zauna kana aiki. Kawai ni ka zo ka kwanta.
Wannan haƙurin da ka saba yi, shi za ki ƙara min shi in samu ƙarasa ko? Kafin na zo ne bacci.
Ka gani kawai ba ruwana, ni dai kawai ka zo mu kwanta shi ne kawai abin da na sani.
Haka ka ce ko? To shi kenan. Na ɗora shi da safen ko?
Lafiya? Me yasa ka baro ni a ɗaki ni kaɗai ka zo nan ka kwanta?
Wallahi kaina ne yake mun ciwo.
Ka sha magani?
Na nemi maganin ban gan shi ba.
Yana waje na, ni na ɗauka na sa a durowa. Yanzu tashi za ka mu je in baka magani ka sha. Sai ka kwanta ko? Tashi mu tafi. Halima, kin san me yasa na kira ki? A gaskiyar magana ina cikin tashin hankali. Akwai wani al'amari da yake jagula min lissafi. Na rasa yadda zan yi, shi yasa na kira ki ko zan samu mafita daga gare ki.
Me yake faruwa, Salima?
Yanayin yadda mijina yake tunkara ta a yayin kwanciyar bacci yana yi min wani iri kwata-kwata, ni dai ba dai na jin daɗi kwata-kwata, abin yana damuna.
Ki ci gaba da haƙuri, Salima. Ki dinga fahimtar da shi ta sigar da zai fahimta. Haka wasu mazan suke. A waje idan suna hira, za ki gansu tamkar marubuta, amma a cikin gida ta wannan aikin ba abin da suka iya. Kamar baƙi suke.
Shi fa daidai da irin koyin nan ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a kan mazaje su dinga tura saƙo zuwa ga iyalansu, kwata-kwata shi bai dame shi ba, baya yi. Amma zan ci gaba da addu'a kamar yadda kika ce.
Haƙuri za ki ci gaba da shi har a samu nasara.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wato Nura, a kullum ta Allah wani abu ne yake damuna a duk lokacin da Allah ya waye garinsa. Wata damuwa ce take damuna kullum, sai na dinga jin idan na koma gida wani kaina na min nauyi, sannan kuma da wani irin useless bacci ɗin nan.
To, tun yaushe kenan ka fara jin wannan abu?
Gaskiya zan ce maka ya kai wajen sati 2 yanzu ina fama da wannan matsalar. Don kullum sai da dinga jin kaina na mun ciwo, kaina na mun ciwo. Amma kuma idan na fito waje kuma idan gari ya waye sai lafiya ta ƙalau. In kuma ka ce dare ya yi na dinga faruwa da wannan matsalar kenan.
To, ya kamata fa ka je ka ga dokta.
Ya dai kamata ka din. Amma ka san wani abu? Wani babban tashin hankali. Ka san yau watan mu 2 da aure da yarinyar nan, amma ka san so ɗaya muka taɓa zama da ita a matsayin ma'aurata.
To, inna lillahi. Amma kuma bata taɓa nuna damuwarta akan irin wannan abun ba.
Ka san yarinyar tana da kunya sannan tana da biyayya. Ni sai nake zama ma kamar abun ma zan ce ya fara damuna.
Amma Malam Jamilu, kana ganin wannan abun ba zai shiga hakinta ba? Ya kamata ka duba abun nan fa, ko ni dai a shawarci abin da zan iya gaya ma, ka je ka ga doctor. Ka gane?
No.
So in ka ga doctor, duk abubuwan da ya ma bayani a kai za ka iya san menene a nemo solution.
Ba komai. Tunda nake cikin wannan halin babu wani kusa da ni ko kuma amini na da na same shi na mai wannan magana sai kai. Abin yana damuna, na kasa yadda zan yi control ɗinsa, dole sai na fito na faɗa maka.
Gaskiya ne to, amma dai ya kamata gaskiya ka je asibiti. Shi ne abin da zan iya gaya maka shawara kawai.
Ba komai. Zan je in gwada gani.
Ubangiji Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
A yawwa Jamil.
Na'am doctor.
Ga magunguna na rubuta maka. Su za ka nema tare da ƙa'idar yadda za ka riƙa shan su. In Allah su yarda za ka samu sauƙin wannan matsala. Kuma bayan kwana 2 sai ka dawo sai in sake duba ka, amma dai abin da ke so da kai ka rage shiga rana har sai ka samu sauƙi. Allah ya sa a kiyaye.
Ba matsala doctor, insha Allah. Zan yi kamar yadda ka faɗa min. Na gode sosai.
Allah sauƙi. Allah sauƙi. Ya yi kyau, sai mun yi magana insha Allah.
Na gode sosai. Yawwa. Ya goyi Salima. A kin sami na wani irin hali ko? Wallahi ban jin daɗi ne. Amma kuma na je gurin Dr. Mansur ya rubuta min magunguna. Zan kuma gwada amfani da su na gani ko Allah zai samu dace.
Haba mijina, wannan ai ba wani abu ba ne. Duk rintsi duk wuya, ka san zan iya zama da kai a kowane irin yanayi, kawai dai fata na Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Shi yasa nake son kasancewa da ke, domin kina da juriya da kuma fahimta.
Bayan a wajenka nake koya?
Ba waje na koya ba, da abin kika zo.
Baka ji Hausawa suna cewa zama da maɗaukin ƙanƙara shi ke kawo jin sanyi ba?
Sosai kuwa. Haka zalika kuma zama da ƙwararru dole mutum ya fahimci abin da ake nufi.
Anya dai ko ana ƙure ka?
Gashi kuma yanzu kin ƙure ni? Taimaka min da ruwa zan sha magani.
Assalamu alaikum. Ah, Jamilu.
Nura. Nura.
Na'am.
Ya lafiya kuma nan ka shigo nan gurin a gigice?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Jamilu, kai haƙuri da abin da zan gaya maka.
Ko me zaka faɗa mun? A shirye nake da ji shi. Faɗa mun koma menene?
Matarka ne na gani yanzu a hotel.
Eh?
Sai nake tunanin ko kuna tare ne. So da na bibiya al'amarin sai na ga ashe ita kaɗai ce.
Nura, ka san maganar da kake kuwa? Matar tawa kace ka gani a hotel? Ka ganta da kyau kuwa?
A'a. Haba Jamilu, ka san na san ta fafarin sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji gida. Aka fita yanzu? Yaran nan suna nan?
Suna nan.
Bismillah.
Gaskiya ne, gaskiya ya iya ki. Ai dole mu miki. Kin ga yadda kika cika? Kamar baki ba da aka kawo ki? Da haka kika zo, haka kika zo a fiffige?
Amma
A'a, ba haka kike ba. Ita. Kiga mata duk ta canja. Da haka aka kawo ta? Haka aka kawo ki da?
Ni kike ma wannan iya shirya.
A'a, dole ne miki, duk kin canza, kin yi kuɗi, kin yi kyau.
Salima!
Na'am.
Ya yi sanda zuwa.
Sanda
Salima. Daga ina yake?
Wani irin magana ne wannan? To ina zan je baka sani ba.
Tambayar ki fa ne, ina kika je?
Ina gida mana.
Ba inda kika je.
Yayi, tun safe muka zo muna jiran ka, muka ce ba za mu tafi ba har sai ka dawo. Kana fita aiki mu kuma muna shigowa.
Karfe nawa ka zo gidan nan?
Ya Anti Salima ta cika lalaci, tunda muka zo take ta wani langwai, ta ita gama girki sai yanzu ta gama.
To albishirin ku yara. Ni dama ka'idan gidana bana gama girki sai mijina ya dawo.
Yayi yar gari.
Ai kwa
Karfe nawa ka zo nan gurin na safe?
Tun da safe muka zo da misalin ƙarfe 10.
Kana dai fita aiki muna shigowa.
Wanda yake faruwa ne?
Salima. Me ciki za mu yi magana.
Ina zuwa.
To anti. To Allah ya sa dai lafiya. Na ga yadda ya shigo ɗin nan. To Allah dai ya sa lafiya.
Aikin da kamar wuya.
Hello, Umma. Na'am Umma. Lafiya lau. Eh, ina gida. Eh, ita ma tana nan. Ok, to. Ok, yau kenan? To ba matsala, zan zo zan sauke ta insha Allah ni kafin nan na wuce wajen aiki. Umma, sai mun zo. Yau a wuta gajiya. Wai Umma ce take mun waya yanzu.
Lafiya dai ko?
Tana mun magana ne akan tana so ki je gida yau domin za ki taya ta wasu aikace aikace. Kin san fa yau za a yi baƙi, su Salma za su zo daga Kaduna.
A'a ba. Yau ne?
Yau ne ai.
A to bara na je na canza kaya.
Dressing ɗinki haka bai ba ne?
Wannan? Haba da Allah, surukanmu ne fa za su zo.
To shi kenan, je ki canza. Amma kar ki bata lokaci ba. Hello, assalamu alaikum. Malaya. What? A ina? Ita ka gani kuma? Shi
Lafiya kamar an koro ka daga waje? Wallahi ka ban tsoro. Me kake dubawa ne?
Ma, ina Ina Salima?
Biyo ka aka daga waje? Salima tana cikin ɗaki.
Cikin ɗaki kuma?
Cikin ɗaki. To har baƙi ma suka zo suka tafi. Salima tunda ta ce kanta na ciwo, bata ma san sun tafi ba. Shine na ɗauki magani na bata na ce to in sha ki kwanta.
Kina so ki ce min tana cikin ɗakin nan yanzu haka?
Je ka, je ka ka gani, je ka. Shine ta kwanta, shiga, je ka. Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni ko wani ne ya biyo shi ne. Kai, ya ga kulle mu a gidan.
Ina jin ka, Jamil.
Wallahi doctor, abin da ke damuna ba ƙaramin abu ba ne. Domin gaskiya na zo gare ka ne domin a samu ko da wani magani ne a ƙara canza min ko kuma a ƙara neman min shi. Ni ina ganin kamar ina da matsala da iyalina. Kuma ina so dai a ɗan bani wani magani ne da zai ɗan saka ni kuzari haka.
Wato, Jamil, ni kaina abin yana ɗaure min kai. Bisa ga dukkanin irin gwaje-gwajen da muka yi maka, duk wani abu da muka yi gwaji a kanka, to result ɗin abin da yake ba mu lafiyar ka kalau. Baya nuna mana cewar kana da wata matsala. To wannan abin ni kaina shi ke ɗaure min kai, amma daga baya tunda ma har kai wannan maganar, ina ganin zan tura ka wajen wani babban ƙwararren likita wanda yake ya ƙware akan wannan fanni.
To, a ina yake wannan?
Idan ka bi hanyar Fanshekara nan wajen zuwa ciki, akwai wani asibiti, wani private da za ga an rubuta Tajuddin Clinic and Maternity. To idan ka shi Dr. Tajuddin ɗin ƙwararre ne wajen wannan aiki. In Allah ya so yarda, ina ganin ko ma menene za ka sami matsala. Kuma zan ma kira shi a waya, duk da zan baka note insha Allah.
Na'am. Gaskiya dai doctor, ya kamata dai a duba wannan abin domin gaskiya yana cikin matsala ba ƙarama ba.
Ba komai, ba komai insha Allah. Babu matsala.
Na'am.
Lafiya kuma na ganki haka gaba ɗaya jikinki ba kuzari?
Wallahi tun da safe na tashi kwata-kwata na rasa abin da yake damuna. Ba na jin daɗin jikina kuma tun safe nake ta amai, in na miƙe kuma jiri sai ya ringa ɗiba.
Kin ga ko ba mu ga ta zama ba, sai ki tashi mu tafi asibiti. Ko ba haka ba?
Idan na miƙe wallahi jiri nake gani in je in dinga ganin kamar ana jujjuya ni.
Ai haka za ki haƙuri ki tashi mu je. Ko? Yi haƙuri ki tashi mu je.
Kai, Kai, to alhamdulillah. Salim. A'a. Ungwana takardar. Kawai sai dai mai fatan Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya.
Da kace doctor?
Ai ciki ne da ita yau wata 4 kenan da kwana 7.
Doctor, kana nufin cewa tana ɗauke da juna biyu?
Kawai abinda nake da buƙata da kai, dole za ta matsanta wa kanta ta riƙa yawan zuwa awo. Ta riƙa yawan zuwa awo saboda mu riƙa bibiyar lafiyarta daga nan har lokacin da za ta sauka cikin ƙoshin lafiya.
Doctor, ɗazu na ji kayi wata magana. Na ji ban fahimci maganar da kake magana. Na ji ka magana cewa wata 4 ne.
Ga abu nan a rubuce, na ce maka yau wata 4 da kwana 7. Matarka ta ɗauke da juna biyu.
Shi kenan doctor, ba komai.
To shi kenan, na gode.
Salima, watan abin da doctor ɗin ne ya faɗa min har yanzu hankali na kasa kwanciya da shi. Kada ki yaudari kanki, kada ki ɓata kanki lokaci. Sannan kuma kar ki tsaya kina min kama kama akan abin da zan tambaye ki. Waye miki cikin nan, sannan kuma cikin nan na wane ne?
Wallahi tallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa mu'amala da wani namiji ba idan ba mijina na sunna ba.
Ke dala dakata. Wace irin magana banza kike gaya min haka? Ko raina min hankali zaki? Me yake tunani? Kar ki manta yanzu aurenmu da ke wata 2 ne da 'yan kwanaki. Yanzu da muka je gurin doctor watan ki 4, kina da ciki na wata 4 da 'yan kwanaki? Me kike so ki gaya min wanda zan yarda da shi kenan? Ko kuma raina min hankali zaki? Wane ne muke ciki sannan kuma menene dalili?
Wallahi Allah shine kaɗai shaida na. Ni ban je wurin kowa.
Kin ce Allah ne shaida ki ko? Ni ma shine shaidata. Salima, kin san me nake so da ke? Ki je gidana suke ki.
Saki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu dan Allah, Jamilu. Dan Allah dan Annabi wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shiga uku na. Ina irin ciki wata 4. Wata na 2 da aure ina zan samu cikin wata 4. Ni wallahi na shiga uku na ni.
Jamilu. Me ya kaka gidanmu? Kuma har cikin ɗakina bayan ka riga ka san ka sake ni ko ka manta ni.
Salima kenan. Kina tunanin zan iya rabuwa da ke ne? Amma kin san ina son ki ko?
Mhm. To, me kake nufi kenan yanzu da ka zo nan? Ka zo min ne a matsayin kwarto ko ka zo a matsayin ka na tsohon mijina?
Sai ki saurare ni.
Wayo Allah! Wayo Allah na! Abba! Abba!
Me yasa kike?
Jamilu! Jamilu! Ka mata abu wallahi a nan gurin ya tsaya inda kake a nan gurin ya tsaya.
Kai. Nan wurin?
No.
Ki da Allah. Bari. Kinga. Kinga. Babu kowa. Ni ba ga komai ba. Kin natsu, natsu kawai, natsu kawai.
Na gaji.
Kwanciya kike ba za ki yin addu'a? Eh? Haya. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Abba ni ba na san wannan ɗakin tsoro nake ji.
Ya isa, ya isa. To ya isa, ya isa, shike ya isa. Eh, ya isa. Ki bari idan baba ki ta zo za mu san shawarar da za a yi. Kin ji ko? Eh, natsu kawai, kin ji ko? Ki zauna, eh. Ki yan addu'o'in ki ki zauna, kin ji ko? Mugun mafarki ne. Mabiya ne.
Wallahi Abba ba mafarki nake ba sai da na gashi da idanuna. Wallahi a nan gurin na gashi Abba.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, shikenan. In Allah da. Duk wani bakin aljini shiru sun Allah da Allah ya fi shi. Kin ji ko? Ba wani abu, zauna abinki. Natsu. Eh. Inda a shirye nake da macen ni yadda nake. Babu wani aljini da ya isa ya kusa ya zo kusa taka da mu in zo in tsaya kuma ya tsaya wurin, ƙarya ne. Yanzu ne duniya ta san abin da ta zama. Ba komai, kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Eh, yi baki bari baba ki ta zo za mu yi shawara. Eh, zauna abinki, zauna abinki. Ki dinga kwanciya ba ki addu'a bai amfani haka. Ya isa, ya isa, ya isa, shi.
Ni ba na san wannan ɗakin Abba wallahi.
Ya idan ce ki bari ta zo tukun. Haba, in ta zo za a san yadda za a yi. Haba. Za ki bari baba ki ta zo. Bari zauna zauna ta zo.
Abba.
Gaskiya ne wannan magana, gaskiyan magana a tsaya.
Gaskiya dai Alhaji Allah ina ganin ni fa ina ganin mutanen ɓoye ne suke son taɓa yarinyar nan ko kuma ma suka taɓa ta. Domin alamun sun nuna duk abubuwan da take yi fa irin nasu ne.
Tuni na fahimci wannan abu. Tun na fahimci wannan abu, bari ga miki wani magana. Aljannu suna da matsala da yawa. Suna da matsala abin da ke wannan sai su yi. To amma akwai sharadi ɗaya. Kafin mu je in kira malami, ya kamata mijin da ya sake ta wancan da ake ta wannan takabin yana cewa ga ga zance, sai an kira shi yana nan. Sannan a haɗu gaba ɗaya a yanke wa ɗa cibiya. Me a yanke wa ɗa cibiya? A warware zance gaba ɗaya a fahimci kowa kowa ya san ya kama gabansa.
Eh to, ta zancen naka gaskiya ne, ya kamata shi ma ya shigo cikin lamarin nan. Saboda kaga har yanzu babu dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan.
Kin gani?
To ya kamata a kirawo shi ya zo, sai kuma a kira malam.
A kira ma
In aka kira aka haɗa su, to sai a gano ina bakin zaren yake.
Malam Isa mai rauhanai za a kira. Ya zo a warware komai in ma ba su taka kanta ba ko kan shi a nemi a yi bayani a warware abin da ke ciki.
Yawwa, ni na yarda da haka. Gaskiya dai ya fi. Gaskiya abu shine kaɗai mafita.
Ha tsaya na wani magana yanzu zan tafi can.
Amma dan Allah kar ka daɗe ka da wuri, kaga ni kaɗai ce a gidan nan.
To me yasa miki?
To kuma aljanna zai ya dinga kashe ni zai yi?
Alhaji, ka dai dawo da wuri.
Haba da Allah. Ai abin da yake yi aljanna bai kyauta mun ba inda yayi birgita ni.
Gaskiya ka dawo da wuri wallahi.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Ka daina kwana ni! Za ka kwana ni!
Za ka fita?
Za ka kwana ni!
Za ka fita? Waye kai?
Na ruwan ka da ni!
Kai me ya haɗa ka da ita?
Na aure ta!
Me gamin aurenka da ita? Tana bil adama. Kai kuma kana jinsin da ba na ɗan adam ba. Me aurenka da ita?
Sha'awar da nake yi! San da nake yi!
To an ji kana santa. Yanzu kuma an ce ka daina santa.
Ba zan iya dainawa ba!
Bari na ci gaba.
Akwai ɗan tayina a cikinta! Kar ka kona ni! Kar ka kona ni!
To me gamin lissafin ɗan tayinka da ke cikinta?
Ina da ɗan tayina a cikinta! Shekara 4 da wata 7! Ba zan iya barin ɗan tayina ba! Ina son ta kuma ina son ɗana!
To ɗan tayin za ka bari kai ka tafi koko kai ne za ka zauna ɗan tayin ya tashi? Allahu la
Kar ka kona ni!
To, za ka fita? Illa huwa.
Zan fita!
Za ka fita?
Zan fita!
To fita.
Ba baƙo ne, malami.
Ta samu. Kin san wannan? Wannan fa?
Ba na ne.
Wannan fa?
Mata ce.
Wannan ya kuke da shi?
Tsohon mijina ne.
Kin san ni? Alhamdulillah. A duk bayanin da kai mu, duk umancin aljani ya wuce haka.
Ne maka tambaya irin na abin nan. Shi dalilin yadda aka ita wannan ya zo ya ce ya aure ta, shi ne babban magana ba sai.
Amma tambayar da za ka yi mu, ya aka yi aljanin ya aure ta shine.
Shi ne ai san dalili ba.
Yanzu duba kafarta. Yawan barin kai ba dan kwali. Duk irin wannan abubuwan su ne suke kawo aljani ya shiga jikin ya mace har ya ɗaura aure tare da ita.
Aikinta ne, aikinta ne, shara da yi take.
To, yin shara kafa ba takalmi. Shiga ban ɗaki a dinga zabga surutu. Zama kai babu ɗan kwali, a rangada ƙunshi, ai ta faman zuba yawo.
Ba laifinta ba ne. Ga mai laifin nan, uwata ita take ƙyale ta.
Yadda ke ƙyale kullum sai mun yi magana ita kanta ba.
Babu killace jiki. Ta nan ne aljani yake samu ya auri mace.
Yanzu ba batun wannan ba tukun ma. Ya yi bayani da bakinsa akwai ciki a jikinta, shine babban magana kuma.
To ya ajiya ce. Yanzu ba cikin a jikinta.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Ajiya ce. Kuma ba dan Allah ya sa an zo da iyaka al'amarin yanzu ba. To da ita da haihuwa wataƙila sai dai ta ji ana yi. Aljani ya sha raba aure kes da dama irin wannan. Ya haɗa ta da masoyinta, ya haɗa ta da mahaifinta, duk dai dan a raba auren shi dai ya kasance yana tare da ita.
An yi haka kuwa.
To babban abin da za a yi shine ta guji yin wannan abubuwan.
An gama.
Ta dinga zama kai da ɗankwali. Ta daina yin shara, ƙafa ta babu takalmi. Ta daina shiga ban ɗaki tana ta zuba surutu. Yawwa.
Allah sauƙi. Yanzu duk abin da ke so da Allah, kai Jamilu ko ka yi haƙuri tunda muka jawo ka nan, dalili ta yi shi yasa muka jawo ka nan. Sai ka tafi gida kai ka bar mu za mu tafi gida. Ko ba haka ba ne malam?
Gaskiya ne.
Eh, ai tsohon mijinta ne.
Allah sarki, Allah sarki.
To mu
Gaskiya ne.
To ai baba, ina ganin wanda da Allah ya kawo mu nan gurin baki ɗaya aka yi a gaban mu gaba ɗaya.
Gaskiya.
Domin ka san zan iya cewa abu ne aka yi shi a rashin sani, amma kuma tunda Allah yanzu ya bayyana mana komai a gaban mu, ina ganin cewa kuskure ne, sai dai in ce kuma ta ɓangare na a gafarce ni.
Gaskiya ne.
Amma in son samu ne zan so a ce ta koma gidana.
Wani magana gafara, abu mun gari ba wani komai wallahi an yafe maka. Eh, tunda har ka faɗa da bakinka rashin sani dai baka san kaza kaza da shauransu ba.
Alhamdulillah. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kuma kana nufin ka mai da ita kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah kyauta.
Amin amin.
Kuma da
Amin amin.
To ke ya kina son mijinki zaki koma?
Allah kina ganin an ga tambaya?
To ai abin da zai hana a ce mace bata koma gidan mijinta ba bayan ya sake ta shine idan ta yi idda bayan ya sake ta. Yanzu a tambaye ta, shin kin yi idda?
Kaji malam, ba mu za ka tambaya mu muka kai ta ba. A?
Ai kwata-kwata bai tafi sati, bata cika sati 3 ba ma fa da fitowa.
Ya halatta ta koma ɗakin mijinta.
Kwanan ma kwana 13 ne.
Au to kaji shi ya riƙe ma wai kwana 13.
A kirge yake yana kirgawa carbi.
To ke kin ji mijinki ya ce yana so ya mai da ke. Za ki koma?
Kai kai an nema kina wani
Ina son mijinta.
Allah sarki.
Dama
Sarki.
malam Allah saka da alheri.
larura ce.
To amin amin.
Abubuwan da shi zan abin nan zan zo.
A babu matsala, babu matsala.
Eh, za a kawo sadaka.
Allah shi bata lafiya.
Eh, amma da amma
Allah shi bata lafiya.
To mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Allah shi bata lafiya. To madalla. Allah ya bata lafiya. To Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi, a sauka lafiya, sauka lafiya, mun gode.
Allah ya bata lafiya. To madalla. To sai an jima. To madalla.
madalla mu je in taka maka.
Yawwa. To madalla.
Ki ba shi wuri mana da matarsa.
Bari in shiga ciki.
A'a. Ya zo na kuma yana kai wata iko wuri.